Mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa.
Amfanin hira irin wannan, za mu samu abubuwan da za mu gaya mutane me gwamnati take yi, sannan akwai abin da ya dace gwamnati ta yi gyara, za mu ɗauka mu koma Abuja da shi. Idan ana Federal Executive Council, muna tabling dukkan wani koke-koke da muka ga hukuma talakawa sun yi wanda ya dace shiga kunnen shugaban ƙasa. A cikin taimakon Allah muna yi. Wani lokaci ma zan rubuta in kai masa in ce ga koke-koken da ake yi. So ala ayyi halin, ba dai tarbiyyar da aka mana ba ka yi wa shugaba nasiha ko shawari ka zo gidan rediyo kana faɗa. In ba haka ba sai da babu rashin aminci tsakani. Amma duk abin da muka ji, ko a rediyo muka ji, ko a rubuce, ko wani ya koke, wani lokaci text message wani zai mun, amma sai na rubuta na kai wa president ga abin da mutane suke faɗa, suna cikin damuwa. A lokacin da ce, "Okay, ka samu minista wane ko ka samu wane ka ce na ce ayi kaza." Wannan misali mai sauƙi zan bayar. And so baya ga wannan misali, shugaban kasa iya da sauraro. Yanzu a cikin watan Disamba ɗin nan akwai da koke-koke mutane yayi yawa, na yi ta isar masa da abubuwa da ya ɗaukar mataki. Sai na ce to bari in haɗa malamai na addini, wasu daga cikinsu je su gaya wa president damuwar da ake ciki. A cikin Gombe na san akwai kamar mutane biyu da sun yi attending, kamar dan uwa Sheikh Kabiru Muhammad Kabir Haruna ya je, Dr. Tahir Inuwa Ibrahim misali ya je. Wani lokaci kuma akan kira wasu daban, kuma duk ƙasar an tara. So haka mukan yi wani lokaci a kira masu addinai, limamai, wani lokaci a kira fastoci a kai, wani lokaci mu shirya da Boss Mustapha ya yi coordinating, ya ɗauki fastoci ya kai. Duk waɗannan muna yi, a kai su su gaya masa. Taro ne aka yi, ba wai a rediyo ba, awa 3.5 suka yi suna zama da shi suna faɗan matsaloli. Da aka kammala zaman nan, a cikin ƙasa da sati ɗaya manyan abubuwan da suka ba shawari duka an zartar da su. Daga yaran kankaran nan, wannan zaman cikin taimakon Allah ya haifar da aka yi addu'o'in alkhairi, aka tsaya tukuru aka kubuto da su. Wannan zaman da malaman addini suka yi wanda aka kai, misali nake bayarwa. Na biyu, suka yi magana akan yajin aiki da malaman makaranta suke yi. A wurin shugaban kasa ya damu, ya ɗauko waɗanda harkar ilimi ke hannunsu, ya ba su iyaka, ya ce a je a magance matsalar. Cikin taimakon Allah aka magance ta. To akwai matsaloli da dama irin waɗannan da za a yi su, amma ba komai ne za a fito a faɗa ba. Ko hoto ba yi ba a zaman da aka yi, amma awa 3.5 aka yi da shugaban ƙasa. Kuma ba ma wuri ba, gidansa aka je aka zauna, personal gidansa a cikin Daura aka je aka same shi. So kaga ya saurara a awa 3.5 nan, ba wanda ya ce wa dakata lokaci ya ja ko kar ka tsawaita. Kowa san da ya magana da ya gama ya rubuta, kuma ya ce kaza a je a yi. Kuma duk da suka je ba wanda ya magana akan damuwar kansa, kowa ya magana ne akan menene matsalar ƙasa, ya za a gyara. Ba wanda ya ce shugaban ƙasa ina neman a bani kujeran haji ko a saya min mota ko a bani kaza, babu wanda ya wannan. Saboda me? Saboda matsalar al'umma ne. To kaga ba zai yi kuma duk abin da aka yi, amma dai an yi zaman. Kuma Dr. Sani Umar da aka yi ta magance matsalolin da aka ba da shawari cikin gaggawa, shugaban kasa ya yi ta addressing ɗinsu ɗaya bayan ɗaya. Jiya muna magana Dr. Tahir, sun da ya magana ya ce ka duba ikon Allah, ko me aka faɗa sai ga take an aiwatar da shi a cikin ƙasa da kwana 15. Sai suka ga duk abin da aka ba da shawari don ci gaban ƙasa an saurara ana wanzarwa. So ala ayi halin, duk abin da talaka ke faɗa ana ji ana isarwa, sai dai shugaba ba zai iya komai shi kaɗai ba, sai an taimaka da addu'a. Mutum duk iya mulkin mai mulki ba zai nasara ba sai da taimakon Allah. Taimakon Allah kuma addu'a na daga ciki. Don haka abin da zan ce da aka ce.